أعوذ بالله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana masu kallon mu a wannan tasha mai albarka ta Sunna TV a wannan shiri na musamman domin ki sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan lokaci, kuma ya sanya, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya sanya albarka a cikin wannan shiri da ma sauran shirye-shirye, ya kuma ba mu ikon amfana da abin da ake tunatar da juna a kan shi. Kamar yadda ɗabi'ar shirin ta gabata, shirin da ya gabata mun kwana akan wannan hadisi mai girma na musamman ga 'ya'ya mata, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mace ta sallaci sallolinta kuma ta azumci azumin watanta, ma'ana watan Ramadan, ta kiyaye al'aurarta kuma ta yi da'a ga mijinta, za a ce da ita ta shiga daga cikin ƙofofin aljanna wanda ta zaɓa. Kuma mun yi magana akan gaba ta farko na abin da ya shafi muhimmancin hadisin shi karan kansa, sannan kuma muka ɗauki ɓangare na farko na hadisin, ma'ana idza sallatil mar'atu khamsaha, gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sare mana, muka tunatar da juna. Yau insha Allah ta'ala za mu shiga gabar magana ta biyu a cikin wannan hadisi, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa samat shahraha, ma'ana sharaɗi na biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata na mace ta samu wancan sakamako da yake na shiga aljanna da ƙofar da ta ga dama shine, ko ƙofar da ta zaɓa, shine azumtar azumin watan Ramadan. Kamar yadda muka sani cewa azumin watan Ramadana yana daga cikin rukunai na musulunci da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta shi ga bayinsa waɗanda suka kasance muminai, kamar yadda yake a cikin hadisin nan mashhuri inda mala'ika Jibril ya zo yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan arkanul Islam, inda mala'ika Jibril ya sanar da shi abin da yake da rukunan musulunci, tsayar da sallah da sauran rukunai guda biyar. Don haka azumi ibada ce mai girman gaske, ma'ana azumin watan Ramadan a gurin musulmi ma baki ɗaya, kuma wajibi ce daga cikin wajibai, illa fa idan an samu wani uzuri wanda yake ya haifar da togaciya ko kuma samun sauƙi na a jinkirta yin wannan azumin zuwa lokacin da za a samu wannan uzuri ya kawo. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya farlanta azumin watan Ramadana akan dukkan waɗanda suka yi imani, mukallafai, ma'ana wanda shari'a ta hau kansu, kamar yadda ya ɗora akan waɗanda suke gabaninmu, ma'ana na daga al'ummu da ya aiko musu annabawa a cikinsu. Don haka a matsayinki na mace musulma, ki sani cewa azumtar watan Ramadan yana daga cikin sharuɗɗa da zai sa ki samu wannan gwaggwaban sakamako, sai fa da wani uzuri na shari'a kamar uzuri na wata ko uzuri na rashin lafiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, ma'ana an samu wani tsaiko ko wani rashin lafiya ko wani yanayi da zai haifar da ba za a iya yin azumin ba, kamar tafiya da makamantansu, to za a iya shan azumin amma a rama shi a cikin wasu kwanaki waɗanda ba su ba za su biyo baya. Malamai a ƙarƙashin wannan hadisi sukan faɗi wata magana wadda take matuƙar muhimmanci. Suka ce a nan gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙara da fitowa da musulmi ko kuma mace musulma fili da cewa lallai ibadar sallah da azumi ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Kuma dama idan aka kalli rukunai na musulunci, to za a fahimci muhimmancin da azumi da sallah suke da shi. Ma'ana sai an samu dama an mallaki dukiyar da ta kai nisabi, kuma wannan dukiya ta zagaya ta shekara ta zagayo akan ta, sannan za a fitar da zakka, kamar yadda aikin haji Allah Maɗaukakin Sarki ce liman istata ilaihi sabila, ga wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma wani ya ba ma wa dama, sannan zai je ya ibadar aikin haji take waje ba akan shi. Amma sallah da azumi su ba haka ba ne ba. Don haka wannan sai ya ƙara nuna mana muhimmancin da sallah da azumi suke da shi a cikin rayuwa ɗin ƙarara, kamar yadda Annabi ya faɗa kuma ya yi wa mace wasici da ta kasance ta kula da su. A ƙarƙashin wannan hadisi malamai suna tattauna wata matsala mai muhimmanci, inda suke cewa shin wannan hadisin yana nuna cewa kenan mace ta taƙaita ta wadatu daga abin da ya shafi nafilfili kenan, ma'ana kawai ta yi salloli guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana ya ishe ta, ko kuma a'a, Ita ma tana da rabo ko tana da damar da za ta yi nafilfili, ma'ana abin da ya dora sama da wajibi cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ko ya kwadaitar ko ya aikata da kansa na daga abin da yake na nafila na neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Akwai hadithul qudsi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rawaito daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: man adali waliyan faqad azantuhu bil harb wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu, zuwa ƙarshen hadisi. A wannan hadisin ma'anar shi za mu fahimci cewa ashe yin sauke farali da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora maka shine abu na farko da zaka fara samun kusanci da Allah Maɗaukakin sarki da shi. Sai kuma abu na biyu, ma'ana wanda yake biye masa baya da zai ƙara maka kusanci da Allah, shine abin da ya shafi nafila, wanda wannan yana daga cikin abin da zai gadar maka da samun matsayi na musamman a gurin Allah matuƙar kayan shi domin yardar Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan akwai hadisi ingantacce da ya zo a cikin Sahihul Bukhari inda wani mutumin ƙauye ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tambayarsa, shin menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta min na daga salloli? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi salloli guda biyar ɗin nan na yi ne, sai fa idan za ka yi tatawwu'i, ma'ana sai fa idan za ka yi nafila ka ƙara akan abin da yake ba wannan ba, amma wannan dai shine wajibinka. Sai ya tambaye shi menene abin da Allah ya farlanta min na daga azumi? Sai ya ce mishi shahar Ramadana illa an tatawwa, azumin watan Ramadana sai fa idan za ka ƙara akai ka yi tatawwu'i. Ya tambaye shi akan zakka, ya mai bayani har zuwa ƙarshen hadisi. To a nan gurin sai mu fahimci kenan ashe abin da ake nema akan ka wajibi na farko shine me? Wannan farali da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora. Abin da kuma zai ƙara tabbatar mana da haka shine ƙarashin hadisin inda yake cewa wallahi ba zan ƙara akan wannan ba kuma ba zan rage ba. Wato shi mai tambayar kenan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aflaha in sadaq, a wata ruwayar ya ce dakhala aljannata in sadaq. Sai ce ya rabauta idan har yayi gaskiya, ma'ana idan har maganar da ya faɗa kuma ya aikata ta, to ya rabauta domin ya soke abin da Allah ya ɗora masa. Sannan kuma a wani ganin ce dakhala aljannata in sadaq, ya shiga aljanna ko zai shiga aljanna idan har yayi da gaskiya abin da ya alƙawaranta nan. Ashe kenan wajibi shine abin da yake na farko, amma ana so mutum ya kasance ya ɗora da nawafil ɗin saboda irin abin da nafiloli suke da shi na fa'idoji, musamman irin abin da nafila take bayarwa na tasiri na farko na cike gibi ka abin da aka iya samu na koma baya akan abin da ya shafi ibadu waɗanda suke farillai. Inda a shirin da ya gabata mun yi magana ko akan cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi wa ɗan adam hisabi akan shi. To idan an samu tawaya a kanta, an samu naƙasu, can ruku'i bai cika ba, can sujjada, can khushu'i yayi koma baya, can kaza, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a duba ga bawa nan, shin yana da wani aiki wanda ya na tatawu'i, sai a ɗauko a cike mishi wannan farilla. Naka in kina yawaita nafilfili za ta zamanto miki ciko ne na tasgaro ko tawaya da za a iya samu a cikin farillaki. Sannan ya ishi nafila falala kamar koyi da koyarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shiriyarsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin salawat ko a azumin muka wanda suke na tatawu'i. Sannan kuma akwai ƙarin lada. Muƙaddara cewa sallaki cif cif ta cika, muƙaddara cewa azumin ki cif cif ya cika, to amma me sai ya zamanto wannan kin ƙara samun haske akan haske. Don haka a kula da farilla din, kuma kar a yi wa kai ƙwauro a cikin abin da yake na nafila din, saboda irin tarin falaloli da nafila din ta kunsa. Gabar magana ta uku ta wannan hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hafizat farjaha. Kenan wannan shine sharadi na huɗu na samun mace ga wancan gwaggwaban lada da ya ambata. Mace ta zamanto ta kare al'aurarta, ta kiyaye farjinta daga abin da ya shafi zina ko abin da ya shafi maɗigo ko wani abu wanda yake kama da haka ɗin cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, wanda wannan yana daga cikin sifa ta muminai da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su da ita a cikin farkon Suratul Mu'minun, da ya ambata wasu siffofi waɗanda suke tabbatarwa da mutum suna ko kambe na kasancewar shi mumini. Da Allah ya ce qad aflahal mu'minun, haƙiƙa muminai sun rabauta, ya lissafo sifar da muminai suka siffanta da ita a ƙarshe ke ciki wallazina hum li furujihim hafizun, waɗanda suke kasancewa suna kiyaye farjinsu, sai gawa sai ga mazajen aurensu Ko abokan aurensu ta ɓangaren in mata ɗin ne, ya kasance kin kiyaye farjinki sai ga mijinki, kamar yadda shi ma daga ɓangaren sa yake a haka ɗin. Aw ma malakat aymanuhum, ko abin da daman su ta mallaka, wannan da ɓangaren maza kenan. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya nemi wani abu bayan haka, ya aikata wani abu bayan haka, fa ulaika humul adun, to waɗannan su ne masu kiyaye haddi, masu kiyaye ko ƙetare iyakokin da Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa. Kiran da Allah Maɗaukakin sarki yi wa mumina mace da ta siffanta da wannan sifa ta kare farji ko kiyaye farjinta ya zo daban-daban a wurare a cikin Alkur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kullil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahun. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a ce da muminai mata da cewa su rintse gannansu kuma su kiyaye farjinsu. Sannan a wani gurin ya kuma cewa innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, har ƙarshen ayan, inda Allah yake nuna bangarori guda biyu din da irin ayyukan alkhairin da suka iya aikatawa wanda ya tanadar musu. A ƙarshen ayar ya ce a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki ya tanadar musu da gafara da yafiya da gare su na daga abin da suke aikatawa na kurakurai, wa ajran aziman, da tarin lada, lada mai girman gaske, lada maɗaukaki. To a cikin waɗannan sifofi Allah ya ce wal hafizina furujahum wal hafizat. Allah madaukakin sarki a cikin siffar waɗannan da za su samu wannan gwaggwaban sakamako akwai waɗanda suka kare ko suka kiyaye farjinsu daga ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Da kuma wannan sai ya nuna cewa alama ce ta musamman da ɗan adam idan ya riko da ita zai samu rabauta ranar gobe kiyama. Don haka mu gane cewa kiyaye farji yana daga cikin manyan abubuwa da addinin Musulunci ya kula da su, ya kuma ba da abin da zai taimaka wa ɗan adam gurin tabbatar da haka ɗin. Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci ɗan adam ya san ya fi shi sanin kansa, kuma ya san me abin da ɗan adam ɗin zai iya bukatuwa da shi da kuma abin da yake akasin haka ɗin. To sai ya sanya masa biyan bukatarsa ta halattacciyar hanya tsaftatacciya wadda take ta dace da koyarwa ta addini da kuma daidaitaccen hankali. Kuma mu sani cewa hifzul farj, ma'ana kiyaye farji, yana da manufofi masu girman gaske da yake cimmawa a cikin tafiya ko kuma rayuwa ta al'umman musulmi baki ɗaya. Daga cikin manyan manufofin haka ɗin akwai kiyaye zuriya, ma'ana ya zamanto an samu zuriya tsarkakakkiya, ingantacciya, wadda zuciya za ta samu nutsuwa da ita a cewa wannan ina da yaƙini ko ina da zato mafi rinjaye a cikin zuciyata na cewa wannan ɗana ne. Amma inda a ce lau a ce ya zamanto addini ya bar al'amarin sasakai, kowace mace za ta iya zuwa gurin kowane namiji da na ga dama, kamar yadda kowane namiji zai iya zuwa gurin kowace mace, zai yi wahala kowa ya iya gane haƙiƙanin ɗansa saboda irin yadda al'amarin zai kasance a cikurkuɗe. Shi sa don nuna muhimmancin hakan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. ‘Ya'yan ma a nasabta su zuwa ga iyayensu maza. Ashe kenan yaya za a gane iyaye maza ɗin? Ya za a tabbatar da cewa wannan shine baban wane? Ta hanyar aure, ta hanyar cewa an san mace musulma siffarta shine idan an aure ta to tana mai kiyaye farjinta sai ga mijinta da yake na aurenta. Sannan kuma a cikin manufofi da hakan yake da kiyaye farji yake tabbatarwa a cikin addini, akwai tabbatar ko haƙiƙance haƙiƙanin tunani da daidaitaccen hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma wa ɗan adam. Allah ya karrama ɗan adam, sannan kuma ya fifita shi akan jinsi ko nau'i daban-daban na abin da ya halitta na daga dabbobi. Sai ya sanya ɗan adam tunaninsa daidaitacce da ya dace da koyarwa ta shari'a shine mutum ya taƙaita ya tsarkaka zuwa ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya halatta masa. Yayin da mutum ya wani abu koma bayan wannan, to zai fi zamantowa ya yi kamanceceniya da ɗabi'a ta dabbobi wanda ba su da kiyaye irin waɗannan iyakoki ɗin, wanda ko a dabbobin ba kowace dabba ce take irin wannan rayuwa ta ƙazanta da rashin kiyaye iyakoki na ɗan adam da Allah Maɗaukakin sarki ya saita daidaitaccen hankali a kai ba, sannan kuma ya sanya iyakoki na shari'a ko da yake su ba ta kansu. Sannan a cikin wannan kiyaye farji akwai samar da nutsuwa da kwanciyar hankali. Na'am, za ki samu nutsuwa, za ki samu a hankalinki ya tsaya guri guda, za ki samu a subhanallah, yani wani irin yanayi na musamman wanda ta iya yiwuwa a haka ba za ki gane wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki wa rumfa ta aure ba. Wataƙila sai kin tattauna ko kin yi magana da waɗanda suka ɗanɗani rayuwa wadda take koma bayan wannan, wallahi za ki same su a cikin ruɗani, rashin kwanciyar hankali, Rashin samun nutsuwar zuci, rashin isa ga abin da suke so su isa. Kullun zuciyar ta babu daɗi saboda an kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki da ya tashi fasalta rayuwar aure sai ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin rayuwar aure akwai nutsuwa, akwai rahama, akwai ƙauna, akwai tausayi, akwai jin ƙai. Dukka waɗannan abubuwa fa suna tabbata ne idan ya kasance ana rayuwar aure tsarkakakkiya, tsaftatacciya. Amma sa'ilin da ya zamanto ɗaya ɓangaren yana biye-biye da kewaye-kewaye, ba zai samu waɗannan abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata ba, saboda ya raba hankalinsa, ya tsallake iyakar Allah Maɗaukakin Sarki. Daga cikin manufofi da kiyaye farji yake tabbatarwa a cikin addini shine akwai kiyaye al'umma ɗin da ba ta rigakafi na musamman akan yaɗuwar cututtuka waɗanda suke da Allah yanzu a zamanin nan ma ga sunan birjik ana jin labaransu. Ƙanjamau ta ishi misali, ciwo na sanyi ya ishi misali, gunoriya, wacece wacece, wasu ciwukan ma a rasa ma kai in ka gani ma ko ka ji labarin su ka rasa ma ko menene sunan su, sai masana abin su kasance. Wanda idan da za a taƙaita a rayuwar aure a yi ƙoƙarin kiyaye alfarmar aure ɗin, to za a samu sauƙi mai yawan gaske na irin waɗannan yaɗuwar ciwuka. Ba ina cewa duk wanda ya samu wannan ciwon ya faru ko ya same shi ba ne ba ta hanya wadda take ba tsarkakakkiya ba, sai dai ina nufin lallai kiyaye hanyar aure ɗin da kiyaye alfarmar aure ɗin da tsayawa akan iyakar da Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa, to tana tabbatar da taƙaita haka ɗin ko faruwa ko yaɗuwar irin waɗannan ciwuka a cikin al'umma, wanda wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin manufofi da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ko kuma fa'ida da ɗan adam zai tsinta zai samu a cikin rayuwarsa ta kiyaye farji, musamman ga ita ya mace ɗin. Kuma bayan da haka ɗin, akan abin da ya shafi mace ɗin, malamai na lafiya ko masana lafiya sukan faɗi cewa mata waɗanda suke irin wannan yawa-yawan, suke kula-kulan mazaje daban-daban, yakan zamanto a cikin jikinsu sakamakon abin da yake shiga jikinsu na daga ɓangare daban-daban yana haifar musu da illoli daban-daban a cikin jikinsu, wanda masana wannan abin su za su fi dacewa da su yi bayani akan wannan. Amma dai lallai akwai cutarwa ga ya mace. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ta ɗin sai ya sanya cewa namiji guda ya aure ta a lokaci guda, bai yiwuwa a lokaci guda ta je can ta je can, saboda hakan akwai cutarwa a gare ta kuma bai dace da tsarkakakkiyar manufa da addinin Musulunci ya samar ta kiyaye al'umma da kuma samar mata da rayuwa wadda take natsatsiya mai cike da kwanciyar hankali ba. Wannan abin da ya shafi wannan gaba kenan ta faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa hafizat farjaha, ma'ana sharaɗi na uku kenan. Sharaɗi na huɗu domin samun wancan babban sakamako da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata a ƙarshen wannan hadithi shine wa ata'at zawjaha, taimawa mijinta da'a, taimawa mijinta biyayya, ta sauke nauyin Allah Maɗaukakin Sarki da ya ɗora mata na ta yi wa mijinta biyayya, ta yi abin da ya ce ta yi, ta bar abin da ya ce ta bari cikin abin da ba sabo ba ne ba na Allah Maɗaukakin Sarki, ba kaucewa umarnin Allah ba, wanda wannan shine ƙa'ida ko dabit, za mu iya cewa iyaka ko ma'auni na dukkanin wani wanda aka ce a yi mawa biyayya, iyaye ne, miji ne, ko ma wane ne, yana biyo bayan nauyin hakkin waɗannan ne. To amma mu sani la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, ba a yi mawa abin halitta biyayya cikin abin da yake sabawa ne, bijirewa ne, kin bin umarni ne na wanda ya halittar. Da haka mu sani cewa biyayya ga miji ana daga cikin manyan nauye-nauye da Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta wa mace musulma. Da zaran an ce yau an ɗaura auren wance da wane, to ki sani cewa wannan hakki ya hau kanki na ki yi mishi biyayya. To mu sani wajabcin hakki na biyayya da mace za ta yi wa mijinta yana shiga ɓangarori daban-daban. Ma'ana idan aka kalli ta'a ɗin karan kanta, to mu sani cewa hakki ne da Allah ya farlanta a kanki kuma ya sanya shi amana ne a kanki. Daga zaran an ce wannan mijin yau ya zama naki, kuma ya sanya wannan da'a tana daga cikin manyan al'amura, manyan ibadu da zaki gudanar a cikin rayuwarki ta aure, ki samu gwaggwaban sakamako a haɗuwarki da Allah Maɗaukakin Sarki ranar gobe kiyama.
Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma ya nuna alama ta biyayyar mace ga mijinta daga cikin alamomi na nagartattun mata a cikin wannan al'umma. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fassalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nagartattun mata su ne masu yi wa mazajen su biyayya cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta, cikin abin da bai saba wa Allah ba. Ashe sifa ta farko ta kasancewa ki nagartacciya a matsayinki na matar aure bayan sauke hakkin Allah Maɗaukakin sarki shine yi wa mijinki ta'a, kuma ki kiyaye abin da yake na amana na sirri na gidan aure, ki kiyaye abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki na amana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗi a cikin hadisi wanda yake hasan ne, wanda Abi Huraira radiyallahu anhu ya rawaito, inda yake cewa law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha li'izami haqqihi alaiha. Da zan umarci wani yayi mawa wani sujjada. Yan uwana, mu duba nauyin misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi amfani da shi a cikin wannan hadisi, wanda zai nuna mana ƙarara, ya fito mana da fili, ya kusanto mana da nesa kusa irin yadda nauyin hakkin miji yake akan matarsa. Annabi ya ce da zai yi mawa wani umarni sujjada da yayi sujjada, to da ya yi mawa mace umarni da ta yi mawa mijinta sujjada, saboda irin girman hakkin da miji yake da shi akan mace. Mace wadda take nagartacciya, wadda take zaɓaɓɓiya daga cikin zaɓaɓɓu, tana ɗaukan cewa lallai biyayyarta ga mijinta yana daga cikin umarni da Allah Maɗaukakin sarki mata da kuma za ta yi ƙoƙari ta sauƙi. Hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, hadisin Abi Huraira, yake cewa idan mace mijinta ya kira ta zuwa ga shimfiɗarsa ta ƙi, to Allah Maɗaukakin sarki, mala'ikun Allah Maɗaukakin sarki za su kwana suna masu tsine mata har gari ya waye. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana irin girman hakkin miji akan matarsa. Ashe bijirewa umarnin miji matsala ne, bijirewa umarnin miji hasara ne, bijirewa umarnin miji taɓewa ne, matuƙar ba abin da Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta ya ci karo da shi ba. Dole ne a yi wa miji biyayya, a amsa mishi. Hakanan hadisi ya zo a cikin Sunan na Nasa'i daga Abi Huraira radiyallahu anhu, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama aka tambaye shi aka ce ya Rasulullah, ayyun nisa'i khair? Ya manzan Allah, wacce da wani nau'i ne na daga cikin mata suke masu alkhairi? Sai manzan Allah ya ce wannan nau'i, ya ce wadda idan mijinta ya kalle ta to za ta sanya shi farin ciki saboda irin yanayin da zai gani a tare da ita. Sannan ya kuma cewa tuti'uhu idza amar, idan yayi mata umarni to za ta yi mishi da'a, za ta yi mishi biyayya, za ta bi wannan umarnin nashi sau da kafa matuƙar ba sabon Allah ba ne ba. Wala tukhalifu fi malihi bima yakra, sannan ba ta sabawa da shi akan abin da ya shafi dukiyarsa cikin abin da baya so. Ba ta cin amanar mijinta, tana ƙoƙari ta kiyaye abin da yake na dukiyar mijinta, ta kiyaye mishi amanarsa, ta bi umarninsa. Idan ya kalle ta zuciyarsa ta yi sanyi saboda irin yadda sifar da take kasancewa a kai, saboda ɗabi'unta da mu'amalarta da nagartarta, saboda irin halaye da take mu'amalantarsa da shi, sai ya kasance in ya kalle ta bashashatul wajh, farin ciki da yake akan fuskarta da sakin fuska da kasancewarta a kyakkyawan yanayi, sai ya sanyaya wa wannan miji nata zuciya. To a cikin wannan hadisi za mu fahimta ƙarara inda wannan ma'ana ta cikin wannan hadisi take ƙara fitowa ta wa ata'at zawjaha, ta yi mawa mijinta da'a. To gashi nan a nan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa wannan sifa a matsayin sifa wadda take ta nagartattun mata da suke a cikin wannan al'umma, wadda ake musu fatan rabauta da samun dacewa a ranar gobe kiyama. Zan dakata a nan saboda yanayi na lokacin shirin ya ƙare. Insha Allahu ta'ala a gaba ta gaba za mu dora daga inda muka tsaya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rasulullah, Habibullah, Nabi Allah, Shafi'ullah,